STV, farin cikin al'umma.
Shekara ta 2015 rana ce da ba za mu taɓa mantawa da ita ba. Ban manta ba kuma ba za mu taɓa yafewa ba. Ba za mu manta ba kuma yi mun rama insha Allah.
Rana ce da sojojin Najeriya suka dirawa da 'yan uwanmu musulmi, almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaky Hafizahullah a garin Zaria. Suka yi ta yi wa 'yan uwanmu musulmi kisan gilla da keta mata haddi. Wai da sunan an tara hanya.
Kenan wanda ya tare hanya hukuncinsa a kashe shi? Ba tare hanya muke ba, amfani muke da hanya kamar yadda sauran mutane suke yi. A 12 Disamba 2015 gwamnatin Buhari ta yi ƙoƙarin gamawa da harkar musulunci gaba ɗaya a Najeriya. An yi mana ta'addancin da ba za mu yafe ba. An kashe mana mata da ƙananan yara. Cikinsu har da babban kwamandan 'yan faretin gaba ɗaya, wato Shahid Sheikh Swan Rahimahullah. An kashe su ba tare da sun aikata laifin komai ba.
Ba amfani muke da hanya. Tare hanya shine ka ginda wani abu ka ce ka shine tare hanya. Mu amfani muke da hanya kamar yadda sauran al'umma suke amfani. A lokacin taruka sun kashe mana 'yan uwanmu a Husainiyya. Mata da maza, yara da manya. Daga cikinsu har da jariri na goyo. Allah sarki, yara ba su ci ba su gani ba.
Har ma da babban kwamandan. Hakika kun yi kuskuren raba mu da iyayenmu ababen alfahari. Amma ba ku raba mu da turbar da suka ɗora mu a kai.
Tamkar rasa matsuguni ne da tallafi, da ma duk rasa wani jin daɗi na rayuwa. Yara da dama irina sun rasa iyayensu a waƙi'ar Buhari.
Bar mana malaminmu tare da uwar ɗakinsa, Ummarmu Malama Zina, tare da 'ya'yansu guda uku. Ba mu manta ba kuma ba za mu yafe ba.
Suka wuce gidan jagora Hafizahullah da ke unguwar Gyallesu a garin Zaria. Suka ci gaba da kashe 'yan uwa musulmi ba dare ba rana tsawon kwana 3, sannan suka kai wa Maulanmu Sheikh Ibrahim El-Zakzaky Hafizahullah tare da mai ɗakinsa, suka ja shi a ƙas a kan gawar 'ya'yansa. Haƙiƙa wannan babban masifa ce da ba za mu taɓa mantawa da ita ba har zuwa numfashinmu na ƙarshe.
Gaggauta ɗauko mana fansa akan abin da aka mana a 12 Disamba, wato waƙiyar Buhari.
Ba mu da wata kalma a yau don bayyana yadda muke cike da baƙin cikin rashin sa. Sai dai addu'o'inmu ko da yaushe suna a tare da
Zakzaky Hafizahullah yana tasiri mai ƙarfi a cikin rayuwarmu, ba kawai a cikin ayyuka ba, har ma a cikin tunaninmu. Ya sanya duniyarmu ta zama abin alfahari a gare mu.
Tu'atuna fil maut. Innal mauta indana wa karamatuna indal shahada.
Atu'atuna fil maut.
Fil maut.
Innal mauta indana Wa
A'ada.